Ana wani wannan in film tausayi ya kama shi, kaga yana kuka, ko kuma ya tuna wani shehu, ana ba da falalar shehu, ai yayi kaza yayi kaza, kaga mutum yana kuka. Wata rana ban na mantawa, muna Madina bayan sallar isha a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai wani ya fito daga irin wajen da ake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, ya fito yana kuka, yana ihu, kuka yake, yana kuka, yana kuka. Sai wani daga cikin 'yan uwa wanda muke tare da su yake cewa wannan bi ma'ana ya yi wusuli, wato yanzu labari ya kai, ɗan Senegal ne.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da ƙadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidit Tauhid, wanda ya fi shahara da masallacin Alhaji Tukur, a wannan gari na Niamey, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 22 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 15 ga watan Septamba miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun fara wato baban harko da malam ya kawo mana, babu Fadlul Islam, baban da zai yi bayani game da abin da ya shahi falala ta musulunci. Da mun gani ayoyi da malam ya kawo mana da wasu daga cikin hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wato falalar wannan addini namu, addinin musulunci. Idan ban manta ba, mun tsaya ƙarshen hadisi na Abi Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa: adallallahu anil juma'ati man kana qablana, fakana lil yahudi yawmus sabti walin nasara yawmul ahad. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya batar da al'ummun da suka gabata gabaninmu game da abin da ya shahi ranar Juma'a. Sai Yahudawa suka ɗauki ranar Asabar akan ta zamanto ita ce ranarsu ta idi, su kuma Nasarawa sai suka ɗauki ranar Ladi, wanda bayani ya gabata akan Yahudawa akan sababin me yasa suka ɗauki ranar Asabar, su ma 'yan mishan akan abin da yasa suka ɗauki ranar Ladi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: faja Allahu bina fahadana li yawmil juma'a. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da mu, wato al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiryar da mu game da abin da ya shahi ranar Juma'a. Manzo Allah ya ce: wa kadhalika hum taba'un lana yawmal qiyama, nahnu al-akhiruna min ahli dunya wal awwaluna yawmal qiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka Yahudawa da 'yan mishan za su kasance suna bin bayan mu a gobe ranar tashin alƙiyama, ta yanda a nan duniya sai an fara idin mu ranar Juma'a tukun idin su zai zo na Asabar da kuma wanda suke yi ranar Ladi. To yanda muke gabansa a nan duniya, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce haka a gobe ranar tashin alkiyama mu ne a gaba. Sai ya ce nahnu al-awwal, nahnu al-akhiruna min ahli dunya, mu ne na ƙarshe wanda muka zo a cikin mutanen duniya, saboda al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umma ta ƙarshe Wato a ban ƙasa. Sai ce wal awwaluna yawmal qiyama, amma mu ne wanda muke na farko a ranar tashin alkiyama. Al'umma da za a fara ma hisabi a gobe ranar tashin alkiyama ita ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi mun gani dalili ne wanda yake nuna mana akan falalan musulunci, falalan wannan addini na musulunci. Allah subhanahu wata'ala daga cikin falalar shi ya shiryar da mu akan ranar Juma'a, wanda mun gani bayani kan ita ranar Juma'a rana ce mai falala, rana ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya girmama, wanda a cikin ranar nan manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a, wani ɗan lokaci. Manzala ya ce babu wani bawa da zai dukufa a wannan lokacin yana wato addu'a, yana roƙon alkhairi ga Ubangiji subhanahu wata'ala, face Allah subhanahu wata'ala sai ya karɓa mishi. Wanda kuma wannan lokaci malamai sun yi rinjayarwa cewa daga bayan la'asar zuwa faduwar rana. Wanda idan ka duba magabata zaka gani cikin salaf yanda suke kula da wannan lokaci na bayan la'asar, wato na ranar Juma'a. An samu daga cikin magabata wanda idan aka yi sallar la'asar ran Juma'a ya koma waje ya zamna, bai ma kowa magana har sai rana ta fada, yana lazimi, yana ambatan Allah, yana wato komawa ga Ubangiji subhanahu wataala. To a nan kuma saɓanin mu a wannan lokaci zaka gani ranar Juma'a mutum bai san ba ma wace rana ce, kawai ya ɗauka rana ce irin ranaku adi wanda suke hucewa na sati. To ranar Juma'a bai dacewa mutum ya yi sakaki da irin wannan garaɓasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya faɗi. To wannan bayani ya gabata akan wannan hadisi. Za mu tashi wato inda malam ya ce wa fihi ta'aliqan anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala ahabbu ad-dini ila Allah al-hanifiyyatu as-samha, intaha. Malam ya ce wa fihi ta'aliqan, ai ya zo hadisi daga cikin Sahihul Bukhari ta'aliqan, wato mu'allaq. Akwai nau'i na daga cikin mustalahul hadis, nau'i na hadisi wanda ake ce ma al-mu'allaq. Mu'allaq shine wanda misali marawaicin hadisin da ya rawaito ko musannifin da ya rawaito sai ya cire isnadin gabaki ɗaya, kawai ya danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malamai suke arrafa al-mu'allaq huwa ma huzifa min mabda isnadihi rawin fa aksar aw ila jami'il isnad, wato wanda daga cikin isnadin shi aka cire farkon rawun, ko kuma aka cire da yawa daga cikin ruwatul hadis, ko kuma kai isnadin gabaki ɗaya marawaitin hadisi ya cire, ya ce kawai ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya allaka shi. To a cikin mu'allaka yana daga cikin nau'i na hadisai wanda suke da'ifai, amma banda mu'allaqat wanda suke na cikin littafin Sahih Bukhari da Muslim. Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya kawo mu'allaqat wanda ya kawo hadisi to bai cikin sharaɗin shi, shi yasa bai sanyo ba isnadin shi, sai kawo shi ta'aliqan. To dai kawo shi ta'aliqan amma da jazma, zaka gani da kwai wato tabbatarwa, zai ce ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba da siga ba wadda take tamrid. Malamai suna bambantawa sigatul jazm wa siga ta wadda take tamrid, wadda idan aka ce ma yurwa ko kuma kila, an hwada, an ce, ana rawaitarwa, kaga ai babu tabbas. To amma shi Imam Bukhari zai tabbatar maka, wanda kuma wannan gabaki ɗaya Al-Hafiz Ibn Hajar da ya zo ya allafa wani littafi ya sa mishi Taghliqut Ta'liq, wanda ya zamanto ya rihe kamar duk wannan mu'allaqat in na Sahih Bukhari, ya kawo wato abin da ya shahi isnadansu. To wannan ala kulli hal game da abin da ya shahi ilimin mustalahul hadis bayanai suna da yawa game da shi. Ala kulli hal dai hadisi ne wanda yake ingantacce. Al-Albani ya hassana wannan hadisi, sannan Imamu Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi. To yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ahabbu dini ila Allah, wato mafi soyuwar addini a wajen Allah, manzo Allah ya ce alhanifiyatu as-samha. Alhanifiyya shine musulunci, ko kuma ka ce shine milla ta Annabi Ibrahim, wato tauhidi. Daga hanaf ne. Idan aka ce alhanaf, wato ya zamanto almail, karkata. Wato Annabi Ibrahim ya karkace ma dukkan wasu abubuwa na shirka, ya koma zuwa ga abin da ya shahi tauhidi. To shi yasa al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yana ce mishi millata abikum Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, da kuma sauran ayoyi wanda suka yi bayani game da wato bibiya game da abin da ya shahi milla ta Annabi Ibrahim. To na ana nihi dai abin da ya shahi shine musulunci. Malamai suka ce wannan hadisi amsa ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da, saboda tambaya ce aka zo aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul adiyani ahabbu ila Allah, wa ya Rasulullah, wani addinai ne suka fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da amsa, ya ce alhanifiyatu as-samha, wato almusulunci, hanya wadda take miƙaƙƙiya wadda ta karkace ma dukkan wata shirka, as-samha, wadda take kuma sauƙaƙa, mai sauƙi. Saboda addinin musulunci addini ne mai sauƙi, wanda yana nuna mana irin sauƙin addinin musulunci. Aisha matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ba a taɓa ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓin ɗaya abu guda biyu face sai ya zaɓi abu wanda ya fi sauƙin shi. Wato za ka gani addinin musulunci idan ka duba kobin shi sauƙi ne. Yanzu ya ishe mu misali, mu duba mu gani al'umma ta Annabi Musa, lokacin da suka aikata laihi, Ubangiji subhanahu wataala da zai karɓi tubansu me ya ce? Fatubu ila barikum faqtulu anfusakum. Su kashe kawunansu shine za a karɓi tubansu. Amma mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan kai laihi ka saba ma Allah, ya ne tubanka? Shine ka kyautata imani, ka kyautata tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To zaka gani addinin musulunci daga ko ina in ka duba abu ne wanda yake da wato sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dina yusrun, addini wannan addini ne mai sauƙi, baya tsananta ga mutum sai wanda ya ɗauka ma kanshi, wato ya ɗora ma kanshi tsanani. Addini ne wanda yake da sauƙi, komi an maka shi yanda zaka yi. Shi sa zaka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa zaka ji ya ce walaula an ashqa ala ummati, in ba dan ba ina tsoron in tsananta ma al'ummata, la amartuhum bi kaza, da na umarce su da su yi kaza, da na umarce su su yi aswaki a kowace arwalla. Yanzu yin aswaki a arwalla ka gani ka ɗauka abu ne mai sauƙi, to amma yau da gobe, yau da gobe sai ka gani abu ne fa mai tsanani. Manzo Allah ya ce to dan kai ya tsananta ma al'umma, ya ce da ya umarce mu mu yi kaza. Mu duba mu gani irin yanda yake bibiya kuma al'umma shi, in ya gani sababbin musulunci sai a ringa sawwaka musu wasu abubuwa. To haka addinin musulunci yake ga baki ɗaya. Shi yasa nan ya ce ahabbu dini ila Allah, mafi soyuwar addini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine alhanifiyatu as-samha, shine tafarki na musulunci wanda yake wato sassauka. To wannan shi ma hadisi yana nuna mana mene? Shine falala ta musulunci. Ashe musulunci abu ne mai sauƙi, abu ne wanda wato babu tsanani a tattare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To sai malam ya kawo mana asar na gaba, ya ce an Ubayy bin Ka'b radiyallahu anhu qala alaikum bis sabili was sunnah fa innahu laysa min abdin ala sabilin wa sunnatin dhakara Allah fa fadat aynahu min khashyati Allah fatamassuhu an-nar, wa laysa min abdin ala sabilin wa sunnatin dhakara ar-rahman faqsha'arra jildahu min makhafati Allah illa kana misluhu kamithli shajaratin yabisa waraquha فبينما هي كذلك إذ أصابتها الريح فتحاتت عنها ورقها إلا تحاتت عنه ذنوبه كما تحات عن هذه الشجرة ورقها. وإن اقتصاد في سبيل وسنة خير من اجتهاد في خلاف سبيل الله وسنته. فانظروا أعمالكم إن كانت اجتهادا أو اقتصادا أن تكون على منهاج الأنبياء وسنتهم. Wato wannan asar da malam ya kawo mana, Ibn Abi Shaiba ya huddo shi a cikin littafin shi wanda yake al-Musannaf, ko mu ce Musannaf, daga Ubay bin Ka'ab, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa alaikum bis-sabili was sunna, wato ku lazamci wato tafarki wanda shine musulunci. Idan aka ce as-sabil shine tafarki, shine ka ce wato musulunci. Zalla ya ce, Ubay bin Ka'ab ya ce ku lazimci tafarki wanda yake musulunci, was sunna, da kuma abin da ya shahi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk inda kake, abin da zaka nema shine ina sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take, saboda ita ce zaka yi addini da ita.
Yace fa innahu laysa min abdin ala sabilin wa sunnatin, kusan da cewa babu ɗaya daga cikin bawa wanda zai kasance akan addinin musulunci, akan tafarkin wannan na musulunci, wa sunnatin, da kuma sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace zakarallaha, ya ambaci Allah, fa fadat aynahu min khashyatillahi, ya zamanto idanuwan shi ta zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Yace fatamassahu na, wannan babu ta yanda za a yi wuta ta taba shi. Wato duk mutumin da ya zamanto ya tuna Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yana kan addini, amma malam ya baka ka'ida, ya ce ka kasance akan tafarki musulunci da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana kan wannan, wato ya zamanto cewa ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, da ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala har ya kai idanuwanka suka zubar da hawaye, idanuwanka suka zubar da hawaye, fatamassahu nar, ya zamanto wuta ta shahe ka. Wato duk wanda ya zubar da hawaye don tsoron Allah, wannan wuta ba za ta taɓa wannan idanuwan nashi. Kaga falala ta abin da ya shafi musulunci. Ashe tsoron Allah da za ka yi, ka yi hawaye, shi ma wata falala ce, shi ma wata falala ce. Zaka ga wani yana yin kuka, yana yin hawaye, amma ba a kan tafarkin sunna ba. To wannan zai zamanto ya shiga cikin wannan garaba? Sai ba zai shiga ba. Zaka ga wani ya zo ya tuna ana wani wannan in film, tausayi ya kama shi, kaga yana kuka. Ko kuma ya tuna wani shehu, ana ba da falalar shehu, ai yayi kaza, yayi kaza, kaga mutum yana kuka. Wata rana ban na mantawa, muna Madina bayan sallar isha a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai wani ya fito daga irin wajen da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, ya fito yana kuka, yana ihu, kuka yake, yana kuka, yana kuka. Sai wani daga cikin 'yan uwa wanda muke tare da su yake cewa wannan bi ma'ana ya yi wusuli, wato yanzu labari ya kai, ɗan Senegal ne, ya ce labari har ya kai ƙasarsu cewa ai wani fa ya kai, ya shiga wani yanayi, wato wata martaba ce shi yanzu ya kai, ya shiga wai ta wani walitaka, cewa ya zo kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har me suke cewa ya kama shi, jazaba ta kama shi, ta kama shi, ya kai sai da shurɗa suka zo suka ɗauke shi a mota. Yo ihu yake cikin jama'a, babba da shi yana. To kaga abubuwa ne sai a hankali. To ala kulli hal dai nan malam yana maka nuni cewa idan ya zamanto mutum yana kan tafarki na abin da ya shahi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan addinin musulunci, ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, da ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, dalilin ambata Allah saboda tsoron Allah, ya zamanto hawaye sun zubar, wato idanuwan shi sun zubar da hawaye, ya ce wannan wuta ba za ta ci naman jikin shi ba. Wanda yana daga cikin kuma wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala a gobe ranar tashin alkiyama zai sa su ƙarƙashin inuwa al'arshi. Daga ciki akwai wa? Daga ciki akwai wa? Aha. Shagun na shafi ibadatillah. A mahallin shahid muke so a kawo. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ainahu, da mutumin da ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala saboda tsoron Allah, saboda yanda ka shiga yanayi na tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idanuwanka suka zubar da hawaye. Wallahi ba karamar falala bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gobe ranar tashin alkiyama, duka cikin tsananin da ake ciki na rana, Allah subhanahu wa ta'ala zai saka kalkashin inuwa al'arshi. Ashe falala ce. To kuma ka zamanto kana kan tafarkin sunna ne, amma sharaɗin sai kana kan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wani malami a baitutuka guda biyu ce qulul nabiyul Mustafa inna sab'atun yuzilluhumul karimu yawma la dhilla illa zillu, ya ce muhibbun afifun nashi'un mutasaddiqun wa bakin musallin wal Imamu bi adalihi. Su bakwai, wato ya maka ikhtisarin wannan abin da ya shayi hadisi. To sai malam ya ce walaysa min abdin ala sabilin wa sunnatin, haka kuma babu wani bawa wanda zai kasance akan tafarki da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan tafarki da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zakarar Rahman, Ya ambaci Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce faqsha'arra juluduhu min makhafatillahi, wato fata shi ta zamanto ta girgiza saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce illa kana misluhu ka masali shajaratin, ya ce wannan mutumin sai ya kasance kwatankwacin shi kamar kwatankwacin wata itaciya. Wane ne wannan mutumin? Mutumin da aka ambaci Allah, ya ambaci Ar-Rahman, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wato jikin shi yake makarkata, yake karkarwa, duka gashin jikin shi ya tashi saboda mine? Saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wani daga cikin mutane zaka ga an ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ko aka bai ka ba. Wani ka gani ba ma wai an ambaci Ubangiji ba, a'a, Ubangiji za a gayi ma magana, ka gani ko hankalin shi bai tashi ba. To idan ka samu kanka irin wannan yanayi, wallahi ka binciki imaninka. Kana mai imani ba za a gayi ma ba Ubangiji subhanahu wata'ala wata magana ya zamanto ka ji ka kawai normal. A dole ya zamanto an samu canjin yanayi a tattare da kai. To wannan wanda ya ambaci Allah subhanahu wata'ala ya zamanto fatar jikin shi ta girgiza ga baki ɗaya saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala, malan ya ce ma illa kana misluhu ka misli shajaratin yabisa waraquha, kwatankwacin shi sai ya kasance kwatankwacin wata itaciya wadda wato ganyenta ga baki ɗaya ya bushe. Wannan itaciye fa bainama hiya kazalik, yayin da ta kasance a haka ganyenta ga baki ɗaya ya bushe, malam ya ce ma iz asabat harrihu, sai ga iska ta zo ma wannan itaciya. Yanzu misali icce ne gashi nan a tsaye, ganyen shi ga baki ɗaya ya bushe, sai ga iska ta taso, ya za ta yi da wannan ganyen? Za ta tayi da shi. Shine malam ya ce fatahatta anha waraquha, sai zamanto iskan nan ta tahi gabaki ɗaya da wannan wato ganyen itaciyar nan gabaki ɗaya. To kwatankwacin wannan malam ya ce ma illa tahatat anhu zubunubuhu kama tahatat an hazihi shajara, face sai zunuban wannan bawan Allah wanda ya ambaci Allah jikin shi ya girgiza, sai zunuban shi sun tahi kamar yadda iska za ta tahi da zunuban itaciyar nan gabaki ɗaya. Kaga wannan falalan musulunci, falala ta abin da ya shahi ka yi ka ji tsoron Allah, zuciyarka ta zamanto tana tsoron Ubangiji, kwatarka ta zamanto ta girgiza lokacin da aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. To misalin ka shine irin misalin icce wanda ya bushe gabaki ɗaya, iska ta zuma wannan iccen ta tahi da wannan ganyen shi gabaki ɗaya. To haka kai ma duk lokacin da ka samu kanka irin wannan, zunubanka gabaki ɗaya za su ringa tayya gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malam ya ce wa inna iqtisadun fi sabilin wa sunna, ka san da cewa kuma takaitawa, ka takaita aiki akan tafarki, akan musulunci wa sunna da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, khairun min ijtihadin fi khilafin sabilin wallahi wa sunnati. Yace shi yafi kai matuƙar kai ta ƙoƙari akan sabanin wato abin da ya shayi musulunci da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ijtihadi dan takaita abu da zakai, kai iktisadin abu akan yanda annabi ya karantar, shi ya fiye maka alkhairi so dubu fiye da ka zo ka yi ta abin da annabi bai karantar ba kuma ba akan karantarwar musulunci ba. Kenan wannan yana nuna maka mine? Dukkan wata ibada da zaka yi, zaka yi ta ne akan mine? Akan karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mun karancinta, kankanuwar ibada da zaka yi ta hi ka zo ka yi kwana bila adadin kana yin abu wanda yake ba kan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali mu ɗauki azumi, wanda suke yin azumi kafin Ramadan ya zo, wato tarban wata. Ka gani wani ya fara azumi tun daga watan Rajab, ya yi Rajab, ya yi Sha'aban, Ramadan ya zo ya yi, ga sita Shawwal ya zo ya yi, sai ya yi wajen wata 3 da kwana 6 yana azumi. Kuma wai ba matasa ba masu kwarjini, wai ya tsoho, wai azumin tsaki. To ka gani tsoho da a musulunci tsoho in ya kai wata martaba ma fa ajiye azumi yake a ciyar. To a zo a yi ta sa lattijawa azumi wajen wata 3. To kaga wannan aiki ne kai ba akan karantarwar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wanda zai zo ya tsaya bakin Ramadan, yayi Ramadan da sita Shawwal, ya hika lada, saboda kai kayi ne ba akan mi ba, ba akan karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nan malam ya ce ma innaqtisadan fi sabilin wa sunnatin, takaitawa akan tafarki Da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, khairun, shi yafi alkhairi, min ijtihadin, game da ka kai wani ƙoƙari, wato fi khilafi sabilillahi wa sunnatihi, akan sabanin tafarkin Allah subhanahu wataala wanda yake musulunci da kuma sunna ta ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai malam ya ce maka fanzuru a amalakum, dan haka ku duba ayyukan ku baki ɗaya, kowa ya duba aikin shi ya gani. Yace fa in kanat ijtihadan aw iqtisadan an takuna ala minhajil anbiya'i wa sunnatihim. Idan ya kasance aikinka ƙoƙari ne kullun kake, kana kai matuƙa, kana yin ƙoƙari sosai akan ibada, ko kuma a aikinka kana taƙaita shi, to kai matuƙar ƙoƙari wannan aikin naka ya kasance akan musulunci, akan tafarki da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan idan kai shine zaka samu rabo a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wannan yake nuna ma duk bid'a, duk wani abu aiki na bid'a, duk yanda mutane za su yi su ba da yawan aiki ba, duk yawan aikin da zaka yi in dai akan ba karantarwar manzon Allah ba ne, akan bid'a kake yi, to Allah bai karɓan ma. Wanda ya zo ya ɗan yi nafilar shi raka'a biyu, kai ka zo ka yi ta abin da ba a sa ka ba, ka ringa kirkiro wata nafilfiloli wanda babu. Misali ka gani cikin azumi yanda ake kirkiro wasu nafilfiloli. Akwai juma'a ta ƙarshen Ramadan, ban sani wannan ana sallar qara'u, wata nafila ce zaka yi raka'a biyu a juma'a ta ƙarshen Ramadan, wanda in ka yi ta dukkan zunubanka gabaki ɗaya an shahe maka. Zaka ga mutum komi bai yi kawai, amma nan qara'un sai juma'a ta bar shi, amma qara'u ba ta bar shi ba. To ka gani wannan kuma ba karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bace. To duk abin da zaka yi, kayi matuƙar ƙoƙari ka yi shi akan karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine malam yake maka wasiya akan wannan. Kenan wannan asar inda Ubay bin Ka'ab ya kawo yana karantar da mu irin falala ta abin da ya shahi musulunci, cewa musulunci yana da falala. Daga cikin falalar shi, duk lokacin da za ka yi abu akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan wannan musulunci, haka kai kayi hawaye, to dalilin wannan Allah subhanahu wata'ala zai haramta wuta ta taba gangan jikinka. Kaga ashe falala ce. Haka kuma idan ya zamanto an ambaci Allah, ya zamanto wata jikinka ta zamanto ta jirkita saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala, to shi ma gwalgwadon wato irin zunubanka, malam ya baka misali gwalgwadon itaciye ce da ta bushe, iska ta zo ta tahi da ganyenta ga baki ɗaya, haka wato kai ma zunubanka za su tahi ga baki ɗaya. Kaga ashe musulunci yana da falala, musulunci yana da falala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai malam ya kawo asar na gaba a cikin baban, yake cewa na Abi Darda radiyallahu anhu qala ya habbaza nawmul akyas wa iftaruhum kayfa yu'ibuna sahra al-hamqa wa sawmuhum wala misqala dharratin min birrin ma'a taqwa wa yaqinin a'zam wa afdal wa arjahu min ibadatil mughtarrin. Malam ya ce wannan asar daga Abi Darda, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa ya habbaza nawmul akyas wa iftaruhum, ya ce kai madalla da barcin al akyas masu kaifin hankali, wa iftaruhum da kuma wato ajiye azumin su, wato madalla da barcin su, barci na mai hankali, zan mu ga waye yake ni da mai hankali nan, da kuma ajiye azumin mai kaifin hankali. Yace kai madalla da wannan. Yace kaifa yu'ibuna sahar alhamaqa wa sawmu, ya za su ringa kamunga da wato blanshan nuyi na wawaye, wawaye da za su zo su ɗau dare ga baki ɗaya ba su yi ba barci. Yace wa sawmuhum da kuma azumin su. Wannan me yake nuna maka? Wato magana waccan ta baya ta Ubayy bin Ka'ab, cewa wanda yake da hankali zai zo ya kwanta yayi barci, ya tashi yayi nafila, ya zo yayi azumi wata rana, wata rana ya aji. Wanda kuma yake maka magana game da shine wawa, shine wanda zai zo ya ƙirƙiri wani abu na bid'a ya cika dare yana yin shi. Ka kwana baka yi barci kana aiki aikata bid'a, ka gani ai wannan aikin banza ne kai. Ka kwana baka yi barci, kai ba sallah ba, kai ba kaza, a bid'a ce kai. Yace wannan ai suna masa kamunga da irin wannan. Kuma ka zo da azumi, yanzu azumin da zaka zo ka a ce azumin tsahi ka ɗauki wajen wata kaza kana yi, ba sa ka ba aka yi.
Ka gani, wanda ya ajiye ya zamanto ya fika wanda shi yana nema yayi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai yake cewa wala misqalu zarratin min birrin, yace kai kwalgwadon ƙwayar zarra na abin da ya shahi aikin kirki da za ka yi wanda zaka kusanci Ubangiji subhanahu wata'ala da shi, yace ma'a taqwa, tare da jin tsoron Allah, wa yaqinin, da yaqini, yace kai a'azam, shi yafi girman lada, wa afdalu, shi yafi daraja, wa arjahu, shi yafi nauyi a cikin mizani, min ibadatul mughtarrin, sama da ibada ta wanda suke rudaddu, masu bin son zuciya, masu bin iblis da kuma son ra'ayinsu. Duk abin da za ka yi, ka yi shi akan karantarwar manzan Allah, tare da yaƙini, tare da jin tsoron Allah, komin ƙarancin shi, ko da gwalgwadon ƙwayar zarra, shi ya fi alkhairi fiye da ka yi ibada ta ruɗaɗɗu. Yanzu wanda zai zo ya ta aikata aikin bid'a, shi yayi ta yi, yayi ta yi, ko shekara nawa yana yi, Allah bai karba. Ita matsalar bid'a, malam zai kawo mana fasali game da bid'a. Malamai suna cewa bid'a ta fi soyuwa game da wato babban laihi, kaba'ir, a wajen shaidani. Yanzu shaidan ga wani a zo ga shaidani ya zo ga mazinaci, ga ɗan giya a waje guda, ga ɗan bid'a, wa zai zaba? Shaidan ɗan bid'a zai zaba. Ban sani ba ko an gane. Kaga wannan mazinaci ne, babban kabira yake, giya yake sha, amma ga ɗan bid'a, to shaidan in ya zo ɗan bid'a zai zaba. Saboda mi? Saboda wannan ai yana iya zuwa wata rana ya ji wa'azi ya tuba. Yana iya zuwa ya wuce kawai ya ji wani malami yana giya haramun ce, kaza da kaza, zina kaza da kaza, zuciyar shi ta karaya, ya zo ya saurari wa'azi, ya tuba ga Allah, Allah sai ya gafarta mishi. Amma dan bid'awa, malamai suka ce tuban dan bid'a abu ne mai wahala, abu ne mai wahala, saboda shi na farko yana gani akan daidai yake, shedan kuma ya zo ya ringa ziga shi wa kai fa wannan shine daidan. Shi kuma wanda yake shan giya ya san sare ba kirki bane ba, ko ba haka nan ba? Ya sani sai ba aikin alkhairi bane ba, ya sani sarin cewa sharri ne, kenan zai iya tuba kai tsaye. Amma dan bid'a ya ce wannan aikin shine su, inna wajadna aba'ana ala zalika, uwayenmu da kakanninmu haka muka isko shi muke yi. Shi yasa shedan ya hisan dan bid'a fiye da wanda yake aikata manyan laihiyeka, saboda tuban dan bid'a yana da wahala. Malamai suka ce ana samun dan bid'a ya tuba, kai ko ya tuba sai ka gani bid'a tana bibiye shi, saboda ya rayu a cikinta. Za a ce wani babban malamin bid'a ya sabka, ya zamanto ya tuba ya dawo sunna, zaka ga wani lokaci ya zo wani abu na bid'a, saboda ta bi jikin shi, ta bi jikin shi gabaki ɗaya. To tuban shi yana da wahala, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce tuban dan bid'a abu ne mai wahala. Wani zai zo ya ce ba ya tuba amma bai tuba ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To shi yasa mutum yayi matukar ƙoƙari, aikin da zaka yi komin ƙarancin shi ka yi shi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka bari cewa ka yi wani aiki ba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi wannan to zaka zamanto cikin asararru a gobe ranar tashin alkiyama. To wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo mana a cikin wannan fasali na farko, ko mu ce baban farko. A gurguje dai duka bayanai da suka gabata, wato wannan fasali yana nuna mana irin wato abin da ya shafi falala ta musulunci, cewa ashe musuluncin nan yana da falala, kuma wajibi ne a kaina a kanka mu ringa tuntuntuna irin wannan falaloli na musulunci, cewa fa wannan musulunci abu ne wanda yake da kima muke tattare da shi, ya zamanto mun rike shi da kyau. Duk abin da zaka yi, ka yi matuƙar ƙoƙari kuma ka yi shi akan yadda musuluncin ya karantar. Kada ka yi abu gaba gaɗi kawai ka sa kanka gaba ka ringa aikatawa. A'a, idan zaka yi abu ka nemi miye sani, miye karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi, mi annabi ya ce akan kaza, mi malamai suka ce akan kaza. Wannan shi zai taimaka maka ya zamanto ka samu wato lada a gobe ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya data da mu. To sai babe na gaba malam yake cewa babu dukhulu fil islam. Yana zawa a wata nusuka babu wujubu dukhulu fil islam, baban da zai yi bayani game da wajabtin shiga musulunci. Musulunci wajibi ne, wajibi ne ga kowa ya shige shi, tunda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci.
To tun daga lokacin babu wani wanda zai zo ya ce a shi addinin kaza yake. A wajibi ne a kanka ka shiga musulunci, ba zaɓi ba ne ba. Kamar yadda wasu suke cewa a ai mutum ya ga dama ya shiga ya yi addinin da yake so, kana iya ka shiga Kirista, ka shiga kaza, ka shiga kaza. Wallahi ba haka nan ba ne ba. Addinin musulunci shine wajibi a kanka ka shige shi duk abin da ake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana rantsuwa da wanda ran shi ke hannun shi, ce wallazi nafsi biyadi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, shine Ubangiji subhanahu wataala. Yace babu wani ba yahude ko ba nasare wanda zai ji da risalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ji cewa an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan ya mutu a lokacin da mutuwa ta zo mishi, bai yi ba imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah yake cewa illa kana min ashabin nar, face wannan ya kasance daga 'yan wuta. Shi yasa musulunci babu zaɓi ka ce wai ka zaɓa ko ka shiga musulunci ko kuma a Kirista. Kuma yana daga cikin ababe daga cikin mutane jahilai a yanzu zaka gani wai mutum ya ringa ce a'a Kiristoci su ma addini ne suke. Babu wani addini in ba musulunci ba, babu wani addini. Shi yasa nan malam ayar farko ba da zai kawo mana wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan mutumin da zai riki wani abu koma bayan musulunci a matsayin addini, Allah ya ce falan yuqbala minhu, ba za a karɓa mishi. Kenan abin da yake addini a ban ƙasa a yanzu shine mine? Shine musulunci. Kuma wajibi ne ga kowa ya shiga wannan musulunci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gawa aka turo shi, zuwa gawa ga al'umma gabaki ɗaya, kafatin nas gabaki ɗaya, mutum da aljani gabaki ɗaya, babu wani ba yahude ko ba nasare da zai ce ba ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa kai da Annabi Musa zai dawo a yanzu, wallahi babu abin da zai wadatar da shi face ya biyo addinin na addinin musulunci. Annabi Isa idan ya dawo ƙarshen zamani, shi ma me zai biyo? Shine musulunci zai bi, addinin musulunci zai bi. Shi yasa kuma yana daga cikin haɗari mutane ka ringa ƙudurcewa cewa a'a su Yahudawa ko kuma 'yan mishan suna iya su yi addininsu, ba wajibi ba ne su shigo musulunci. Yana daga cikin abubuwan da suke warware ma mutum musuluncin shi, kamar yadda Imam Muhammad bin Abdul Wahab mai wannan littafin ya kawo su a cikin wani littafi da ya yi ƙarami na Waƙidil Islam ashara, wato wasu abubuwa guda 10 masu warware maka musuluncinka. Daga ciki shine dukkan mutumin da ya ƙudurce cewa wasu daga cikin jama'a ai ba wajibi ba ne ba su bi shari'ar annabi ta wannan musulunci, ai za su iya huta su shiga kamar yadda Annabi Musa da Khidir kaza da kaza. To malam ya ce ma in dai ka ƙudurce wannan fa huwa kafir, ce ka kafirta. Kenan wannan babe da malam ya kawo mana shine babe game da abin da ya shahi wajabci na shiga musulunci. Wajibi ne game da kowane mutum musulmi ya zamanto ya shiga wannan musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To sai malam ya buɗe da aya yake cewa wa qaulullahi ta'ala wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, wa qawlihi ta'ala inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa qawlihi ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, kusan da cewa dukkan mutumin da ya riki wani abu koma bayan musulunci, ya riki wani addini ba addinin musulunci ba, to falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba zai karɓa mishi ba. Kaga saka aka hutu. Dukkan mutumin da ya riki wani abu koma bayan musulunci ya ce shi zai ɗauka ya yi addini da shi, sawa'un ka ce zaka ɗauki yahudanci ka yi addini da shi, ko kiristanci ka ce zaka yi addini da shi, ko kuma majusanci ka ce zaka yi addini da shi, ko kuma wani abu ka ce shine addininka ba musulunci ba, to Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah baya karɓa maka. Idan aka ce ba a karɓa maka ma ka san cewa ka yi asara. Sai Allah ya ce maka kuma wa huwa fil akhirati min al khasirin, a ranar lahira yana daga cikin asararru wanda suka yi asara, wanda suka taɓe. To kai tun a nan duniya ka san cewa makomaka a ranar lahira a taɓa kake, saboda baka riƙe ba addinin musulunci. Shi sa malamai suka ce wannan aya a ƙarƙashinta tana maka nuni cewa wajibi ne ga dukkan kowa ya zamanto ya kama musulunci. Ka kama musulunci Cewa wannan musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi da shi shine wajibi akan kai, zamanto ka ɗauke shi kayi addini da shi, koma bayan shi duka ka maida shi gehe. Sannan addinin musulunci zaka same shi ne daga kan hanyar karantarwar manzon Allah kaɗai. Ba za ka riƙe wani abu ba ka ce shi ne addinin musulunci matuƙar ba karantarwar manzon Allah ba ne ba. Yanzu misali mu ɗauka Shi'a, addinin Shi'a ba addinin musulunci ba ne ba. Addinin Shi'a ba addinin musulunci ba ne. Don kan wani ya ce addinin Shi'a musulunci ne, kwata-kwata sun yi hannun riga, musulunci ya yi gabas shi kuma sun yi yamma. To dukkan irin wasu abubuwa wanda za su zamanto da irin ɗan ƙur'aniyun wanda ya zo ya ce shi da ƙur'ani kaɗai zai yi aiki, to kaga shi ma ba musulunci ba yake, wani addini can daban kake. In dai musulunci zaka yi, to za ka yi aiki da alkitabu was sunna, za ka yi aiki da littafin Allah da sunnan ma'aiki annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a bisa fahimta kuma ta magabata, dan ba a ce ba a bisa fahimta taka ba. Saboda yana daga cikin ababen da mutane har yanzu suke zauwa suke tirjiya, zaka gani wai ga hadisi yanda manzan Allah ya ce kaza, ga malamai tun da karnin mafificin karni na farko yanda suka fasarta wannan abu, suka ce kaza ake nihi, kaza ake nihi, aka biyo aka biyo, sai yanzu kai a irin wannan karni 21st cycle zaka zo ka ce a ba haka ba ake nihi. To ai ka san aikin banza ne kake. Wa zai saurare ka? Duk wanda zai saurare ka wanda yake wawa, wanda bai san ba inda aka sa gaba. Shi yasa zaka gani duk wani dan bid'a wanda yake ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawili da fasara ta karantse, addini an riga an gama maka shi. Yanzu ka duba ka ga irin littattafan wannan Sahih Bukhari da Sahih Muslim, yanda malamai suka musu hidima. Wai a yanzu za a samu wai mutum ya zo ya ce wai a wai wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari wai ba daidai ba ne ba, wai ƙarya ce aka ma manzon Allah. Ka duba ka gani, Ubangiji subhanahu wata'ala ka san ba zai bar ba wato addinin wannan alƙawali Allah yayi, ya ce zai kare wannan addini. Kare addini kuma shine da kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani da Allah ya ce zai kare, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kare alqur'ani yana tattare da kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce alqur'ani kadai aka ce banda sunnan ma'aiki, to kai da kanka sai ka ce to wa fasarta ma alqur'ani? Manzon Allah, daga ƙara daga hadisan shi. To ashe kenan kare hadisan nan kare menene? Kare alqur'ani ne. Shi sa malamai suke cewa yanzu misali in ka ɗauki Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara nawa? 257 ya rasu. To zawwa yanzu 1447, wajen shekara nawa da rasuwa Imam Bukhari? Wajen shekara 1200 ko kuma 1100 da wani abu. To mu ɗauka wannan shekarun gabaki ɗaya dukkan malaman da suka yi aka yi su a baya, in suka zo cewa suke littafin Sahih Bukhari bayan Alƙur'ani babu ingantaccen littafi kamar littafin Sahih Bukhari da Muslim. A yi shekara 100 haka, wannan su zo, karnin su zo, wannan su zo, wannan su zo, wannan su zo, sai kai a yanzu duka wa'ancan ba su san komai ba, sai a yanzu ka ce akwai illa. To ka gani kai ma ka san shasharatu ne kake. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To yanda addini yake an kiyaye maka shi, kuma shi zaka riƙe ya zamanto ka yi addini da shi, addinin musulunci. Idan ka saba mishi ka ɗauki wani abu, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓan maka ba a gobe ranar tashin alkiyama, kuma za ka kasance daga cikin wanda suka yi asara a gobe ranar tashin alkiyama. To wannan aya tana nuna mana wajabcin mutum ya zamanto ya shiga musulunci. Faɗa Allah subhanahu wataala ta biyu yake cewa inna dina inda Allahi al-islam. Kaɗai addini a wajen Allah, lalle addini a wajen Allah shine mene? Musulunci. Musulunci shine addini wanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓa maka a gobe ranar tashin alkiyama. Kinan ka gani matuƙar abin da zaka shiga a wannan rayuwar tamu, babu wani addini da zaka shiga in ba musulunci ba. Can aya farko da muka karanta a baban farko, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ai addinin da Allah ya yarda mana mu yi addini da shi shine mene? Musulunci. Yace wa raditu lakum al-islam dina. Sai nan kuma ya ce ma inna dina inda Allahi al-islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Can ya ce ma addinin da ya yarda ka mishi addini da shi shine musulunci. Kenan kaga babu wani addini da zaka ce zaka riƙe shi a matsayin addini in ba musulunci ba.
Wajibinka shine ka shiga musulunci, ka yi addini da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba malam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa anna hadha sirati mustaqima. Allah ya ce lalle wannan wa shine hanya ta, shine tafarki na, mustaqiman, miƙaƙƙe, fattabi'uhu, Allah ya ce ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku dubi wasu ƙanƙanan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, za su rarrabe ku game da abin da ya shahi hanyoyin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan shine tafarki na miƙaƙƙe. Malamai sun yi saɓani kan fasara kan siratul mustaqim me ake ni. Wasu malamai suka ce ai musulunci ake nihi, wasu suka ce a'a, siratul mustaqim ana nihi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce a'a, ana nihin alqur'ani shine siratul mustaqim, wasu suka ce a'a, sunnan ma'aiki annabi sallallahu alaihi wasallam. To duka in ka koma da sunnar da alqur'anin da annabin duka menene? Musulunci ne. Duka ta dawo ina? Musulunci kenan. Duk inda ka je ka dawo, zaka dawo ne kan mene? Musulunci. To musuluncin nan Allah ya ce shine tafarkin shi wanda yake miƙaƙƙe. Ya ce kada ku zamanto kun bi wasu ƙanƙanin hanyoyi wanda za su zamanto sun hudda ku daga abin da ya shahi wato musulunci. Shi sa Mujahid yake cewa as-subul da Allah ya ce wala tattabi'u subula, kada ku bi wannan ƙanƙanin hanyoyi, ya ce hiyal bid'u wa shubuhat, su ne bid'o'i da shubuhohi. Wato bid'a, duk inda kaga bid'a a kullum tana kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da kaga dan bid'a ya riki bid'a yana yi, to akwai wata sunna ta ma'aiki annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya kiyinta ya ɗauki wannan bid'a. Wannan haka ne. Duk wata bid'a an ka gani zaka ga akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tauye haƙƙinta. To shi yasa bid'a nan da ya ce as-subul, ya ce kada ya zamanto kun bi subul, kankanan hanyoyi, shine wato al-bid'u wash-shubuhat, shine bid'o'i da abin da ya shahi shubuhohi, abu wanda yake da shubuha ka ringa bin shi. Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce man ittaqa shubuhat faqad istabara'a lidinihi wa irdihi. Dukkan mutumin da ya zamanto ya nisanci abin da ya shahi shubuha, to ya kuɓutar da abin da ya shahi addinin shi da kuma abin da ya shahi mutuncin shi. To wannan addinin musulunci hanya ce mai kyakka. Wata rana hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu tire haka mai kyakke, ya ce wannan shine siratul mustaqim, shine hanya wadda take mai kyakkiya. Yayi wasu hanyoyi haka a geggehen tiran, ya ce kuma wannan hanyoyin a kowace hanya akwai shaidani wanda suke janka. Ita rayuwa da kake, lokacin da ka kama addinin musulunci ka riƙe gagam, to lokacin da kuke gwagwarmaya da shaidani, so yake ya ja ka ka huta, so yake ya ja ka kai wani bid'a, so yake ya ja ka ka aikata wani abu wanda mene, wanda ya saba ma karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dole sai ka jure, dole sai ka riƙe, saboda addini wallahi yana rikon addini abu ne mai tsanani, surtuwa irin wannan lokaci wanda tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waɗi cewa zai zo wani lokaci riko ga addini kawan mutum ne zai kama garwashin wuta. Ya kai garwashin wuta ka iya gumtse shi? Ba ka iya ba. Yau ba ka iya barko addini a wannan zamanin? Ko ka iya? Ka kwatanta. To riko ga addini surtu in ya zamanto a inda kake akwai wato abubuwa na cikas da suke kawo maka. To manzon Allah da ya baka misalin cewa kamar riko da garwashin wuta ne, ashe dole sai ka jure, sai ka jajirce. Kai ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata bushara ga irin wanda ya riski kanshi a irin yanayi inda yake riko da addini abu ne mai tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ɗaya wanda zai zo a wannan zamanin, ya ce ladan shi kamar wato mutane 50 daga cikinku. Sahabbai suka ce daga cikin suwa ya Rasulallah? Yace daga cikinku ku sahabbai, mutum 50 daga cikin sahabbai. Wanda wannan ba ana nihin ba kuma magana suhuba, wannan suhuba ba ka yi ma kaka ce kai in kana cikin tsanani kai ma yanzu ka zama wani sahabi 50. A ba haka ba ake ne, a ba haka ba ake ne. So ba wannan ba ka iya samun ta, saboda wasu jarumai ne Allah ya zaɓa ya ce su abokanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wani matsayi ne Allah zai ba da, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa riko kai kaɗai da zaka riƙe Lokacin da yake da tsanani, lokacin da rukon shi kamar ruko ga garwashin wuta, manzo Allah ya ce ladanka kamar ladan mutum 50 na zamaninsu. To ashe ka gani, ashe wannan addini ba abu ne ba wanda zaka yi sako-sako, wanda kawai daga an zo an yi kaza an yi kaza, bulala ma ta hudda ka daga addini, ko kuma kaso ya hudda ka daga addini. Ka duba kaga tarihin magabata, kaga yadda suke shiga gumurzu, a ɗaure su, a ɗaure su. Ka duba kaga tarihin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, rihe shi ake a cikin gidan kaso, zai ringa allafa littattafai. An rihe shi yake karantar da yan gidan kaso. In ka fito ya a maka tasgiya a ce shekar ne littafi kaza, kai ma aka gani a gidan kasan ma ba a tsira ba. To kai dan an kama ka akan addini kuma sai ko kuma dan ka shiga wani tsanani na rayuwa, wannan addinin musulunci dole a rayuwa kuma ya ka samu jarrabawa. Dan ka sa a kanka cewa kai musulmi dole ka samu jarrabawa daga Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya faɗi mana: hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shikenan kawai dan kun ce kun yi imani, shikenan ni daga yau na bar bid'a na kama sunna, shikenan Allah ba ya jarabce ni ba, ba ya jarabce ni ba da tattala arziki, ta karayar arziki, shago na ya kare, Allah ba ya jarabce ni ba da kaza. Ha, Allah sai ya jarabce ka ya gani shin wai musuluncin da gaske kake ko kuma a baki kake. Qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ashe matsayin musulunci yana da girma, sai ka riƙe ka jajirce. Lalla mu tsaya daga nan, sati mai zawa insha Allah sai mu dasa. Da fata abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya shahe shi daga cikin zukatanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وأعجب من مريدك وهو يدري.